Ake hili a yi sallar Idi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. A fita zuwa sallar Idi da ƙaramar sallah da babbar sallah yana da wasu ladubba da ake son musulmai su kula da su. Ladubban nan ga su kamar haka. Na farko, ana so mustahabbi ne mutum ya yi wanka kamin ya fita. Ka yi wanka na sallar Idi irin wankan da ake na tsarki na janaba, bambanci ne ɗaya niyya, wanga zaka nasa Idi ne, yadda ake wankan janaba haka ake wankan zuwa sallar Idi, bambanci ɗaya niyya. In ka ƙare to sannan daɗa sai ka sa sabulu da soso in kana da datti, kana buƙatar ka gusar da datti a jikinka. Ana buƙatar wannan kamin mutum ya fita. A ladabi na biyu shine mutum ya sa kaya masu kyawu, ka yi gayu, ka yi ado, ka yi kwalliya gwargwadon halinka. Shine ladabi na biyu. Ladabi na uku, in sallar azumi ce mutum ya ci abinci kamin ya je sallar Idi. Amma idan sallar layya ce wadda muke fuskanta yanzu, to ana son mutum ya kame sai ya dawo daga Idi sannan ya ci. Idan ma mutum yana cikin waɗanda Allah ya hore ma yin layya, to an fi son ka ci daga wannan dabba taka ta layya, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. In ka dawo kayan yanka an ka buɗe dabba, to sai a saman ma kayan ciki masu sauƙin gasuwa ko tafasuwa ko suya, duk wanda kake iya amfani da shi. A gasa ma akan garwashi ko a tafasa ma ko a soya ma kai tsaye sai ka ci. To an fi son haka. In kai wannan akwai lada. In baka yi wannan ba ka dawo ka ci abinci, baka yi zunubi ba, amma ka yi hasara waccan ladar. Haka ma in baka kame bakinka ba ka ci abinci kamin ka je, shi ma baka aikata zunubi ba, amma ka yi hasarar ladar. Malamai sun yi saɓani cewa kowa ke kama bakin shi, wasu suka ce wanda zai yi layya shi ɗaya ke kama bakin shi, wanda ba zai yi layya ba bai kama bakin shi. To amma abin da ya fi da mai yin layya da wanda bai yi, kowa son ake ya kame baki ne. Ba a ce mai azumi, abin da mutanen mu ke cewa wai azumi ranar sallah babba, ba ana azumin awoyi ba, azumin awa. Azumi kan ana shi daga bullowa alfijir na biyu zuwa faduwar rana, wannan kame baki ake ce mishi. To ana buƙatar wannan. Ladabi na huɗu shine yin sakko zuwa abin nan zuwa masallacin Idi. Ana son mutum ya sakko ya fita da wuri, ya je ya jira liman. Wannan shine ladabi na huɗu. Idan mutum ya je kuma ba a sallah.